Shin ko kuna da labarin ƙauyen da ake sheƙa ruwan sama mai ɗauke da kifaye kamar da bakin ƙwarya? Na san mutane da dama za su ƙi gaskata wannan labarin nawa, amma tabbas haka batun yake. Ana sheƙa ruwan sama mai ɗauke da kifaye, wato fish rain a turanci, a ƙauyen Yoro da ke Honduras. Ruwan saman kifayen ya samo asali a ƙarni na 18 lokacin da wani ɗan mishan na Katolika daga ƙasar Spain ya ziyarci ƙauyen Yoro da suke fama da ƙangin talauci. Wanda hakan ya sa yi wa 'yan ƙauyen addu'ar neman ɗaukin gaggawa wacce za ta cire 'yan ƙauyen daga cikin ƙangin talaucin da suke fama. Nan take bayan ya gama wannan addu'ar, kamar yadda aka rawaito, aka fara ruwan sama mai ƙarfi ɗauke da kifaye suna zubowa ƙasa manya-manya daga sararin samaniya, wanda haka ya zama babban jari kuma kuɗin shiga ga mutanen ƙauyen har ma da ƙauyukan da suke makwabtaka da garin. A lokacin da ake sheƙa ruwan sama wanda kifayen ke zubowa, suna zuwa da yawansu kuma da ransu suke zuwa.
Ni ce taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a ko da yaushe.